Shahada. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah ya karɓi shahadarsa. In ta mu ta zo, ya sa mu cika da imani. Akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke mahalatta wadda yanzu haka la'alla ya samu zuwa, ya ce a taya shi da addu'a, iyalin shi ta tashi ba lafiya, ya kai ta asibiti kafin ya taho. Allah ya ba ta lafiya. Na biyu kuma akwai ɗan uwa Malam Shamsu, Malam Shamsu mai lulluɓe mata kenan. Malam Shamsu mai hijabi, da shi da Malam Shafi'u, Allah maɗaukakin sarki ya kira su zuwa ga umra. Muna ta addu'a, kun ga addu'a tana karɓuwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu tafi tare. Kana so ka je shi. Allah ya sa su je a sa'a. In sun je, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kai su. Allah ya sa su yi umra karɓaɓɓiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala za mu tashi daga daidai inda muka tsaya, aya ta 65 za mu tashi. Faɗin Allah ta'ala: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan aya mun ɗan faɗi takaitacciyar jawabi game da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muka yi bayani game da Azubair bin al-Awwam ko husuman da suka samu tare da wani mutumi daga cikin mutanen garin Madina wajen shayarwa, wato wajen shayar da dabbobi ko kuma wajen ɗiban ruwa, wadda daga ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya sauke wannan aya game da shi. To almuhim, Allah maɗaukakin sarki abin da yake nufi shine fala wa rabbika la yu'minuna. Bayan mun koro bayani game da waɗannan mutane waɗanda suke Yahudawa da waɗanda suke ƙi karɓan addinin musulunci, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, laysa al'amru kama yaz'umuna kenan. Ba za su taɓa yin imani ba, ba za su taɓa karɓan gaskiya ba ko da sun ganta kuma sun santa. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin sun nan bai zai zama an yadda cewa imani ba ne har sai sun zam sun sanya ka kai ne mahukuncinsu. Sai ka zam kai ne idan suka samu saɓani a tsakaninsu za ka zam mai yanke musu hukunci, kana nan ko baka nan. Idan kana nan su karkato su koma gare ka, idan baka nan su koma ga sunnanka da maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya zamto mutum addinin musulunci bai zamto mishi burki ba, duk abin da yake aka ce Allah ya ce bai tsaya ba, annabi ya ce bai tsaya ba, to gaskiya bai zai zamto cikin masu imani ba. Baya ma da imanin. Eh, baya ma da imanin in ya zamto shi ɗin baya karɓan addinin musulunci. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sannan wannan fala ɗin mun yi bayanin ta a dunkule a baya, tana kama da irin fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna. Ai wannan bi ma'ana fala wa rabbika la yu'minuna. Allah rantsuwa fa yayi, fala wa rabbika, ina maka rantsuwa da ubangijinka, la yu'minuna, su ba masu imani ba ne, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka kai ne, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai ne ƙarshe, hukuncinka shine kat, fi ma shajara bainahum, cikin abin da suka samu saɓani a tsakaninsu. An kira shajara da matsayin saɓani ne saboda in kuka kalli bishiya za ga reshe ɗaya ta ɗauko wato ganyayyaki, amma kowane ganye da inda ya nufa. To sai ya zamto an kira shajara da shajara matsayin saɓani. Gashi dai tushen ɗaya ne, amma kowa da inda yake kallo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan bayan ka musu hukunci ba za su ji wani kunci a zuciyarsu ba, mimma qadaita, bisa ga abin da ka musu hukunci da shi. Wa yusallimu taslima, suna masu miƙa wuya miƙawa, wato suna masu yarda da abin da ka yanke musu. Wannan fala ɗin a cikin Alƙur'ani ya zo su 152, amma akwai afala guda 46. Wa rabbika guda uku, wa rabbuka guda tara, wa rabbaka fakabbir guda ɗaya, la yu'minuna guda 25, hatta yuhakkimuka. Wannan hatta ɗin a ce hatta zalla 139 ko yuhakkimuka ɗaya ne, iya nan ne. Fi ma guda 23, adadin saukan shekarun saukan Alƙur'ani. Shajara ɗaya, ba shajaratun ba, Ba shajarun ba, ba shajarin ba, shajara guda ɗaya. Bainahum ya zo so 62. La yajidu yadda yake nan guda biyu. Fi anfusihim guda tara. Harajan, harajan yadda ka gan shi ma guda biyu. Mimma adadin surorin Alkur'ani 114. Qadaita ɗaya, qadaitu ɗaya, qudiyat ko menene? Qudi, menene? Cikin suratul Jumu'a. Fa idza qudiyat ɗaya, yusallimu ɗaya, taslima uku. Yusallimu to taslima dukkan akwai a Ahzabi, akwai a Nisa'i, har ko Ahzabi ma kawai guda biyu ne. To mimma qadaita wa yusallimu taslima, sai Allah ya ce walau anna katabna alaihim, da a ce za mu farlanta musu ko mu wajabta musu, ani qutulu anfusakum, ku je ku kashe kawukanku kamar yadda muka umurci Banu Isra'ila, aw ikhruju min diyarikum, ko ku fita a cikin gidaddajinku kamar yadda muka yi umarni wa Banu Isra'ila cewa su fita a garin Misra. Ma fa'aluhu, ba za su aikata hakan ba, illa qalilun minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu ne za su iya hakan. Wannan aya ta sauka ne game da Sabit bin Qais, yana daga cikin ‘yan kaɗan ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya keɓo su. Kasan yana daga cikin sirri na qalil a cikin Alƙur'ani. Wasu daga cikin magabata da aka je in suka zo addu'a suna cewa Allahumma ja'alna minal qalili, wato Allah sanya mu cikin kaɗan ɗin nan. Yawanci zaka ji Allah ya ce illa qalilun, illa qalilan, illa qalilun, illa qalilan, kaman faɗin sa wa qalilun min ibadi yashkur. Haka ne, ba wa kathirun ba, haka ne. Amma an ga an ce aktharuhum, sai ga an ce la yaqiluna, la ya'lamuna. Allah yake cewa wa ma amana ma'ahu illa ma fa'aluhu illa fasharibu minhu illa qalilan minhu. Ko kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. To alqalilu galiban in suka zo yana nufin alkhairi, sai a keɓance da yawa, sai a ɗebo kaɗan, sai a ce su ne mafiya alkhairi. To illa qalilun minhum. Wannan Sabit bin Qais yana daga cikin 'yan kaɗan ɗin nan. Sabit bin Qais shi ake mishi inkiya da khatibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin annabawa wadda ya fi harce in an zo jawabi ya fi su fasaha shine Annabi Shu'aib. Kaji kuma Annabi Shu'aib yana daga cikin abubuwan da yake ban dariya. Muna da wani malami, in ka kawo mishi tuwo inda miyar kuka ne, suka ji ya ci kai Allah ya Allah ka ƙara lulluɓe Annabi Dauda da rahama. In ya sha miyar kuɓewa sai ya ɗauko wani annabi ya ce Annabi Salihu. Shi ne bai ce maka a zamanin Annabi Salihu ake miyar kuka ba, amma dai kuka ta yi daɗi. To Annabi Shu'aib shine khatibul anbiya, kamar yadda a cikin sahabbai khatibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine Sabit bin Qais. Wannan bawan Allah saboda daga murya da yake yi da sautinsa da yadda saƙon shi ke isa, Allah da ya sauke ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabiyyi, tsorata ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tsorace, ya Rasulullah, ni da kullum murya na sama, yau gashi Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, ina fata dai ba ni ba ne ya Allah, Allah yake yi da ni. Annabi ya ce mishi kai haƙuri, ba kai ba ne, kai ai in ka daga murya alkhairi kake isarwa. Yace ina albishir, Allah ma ya ce sanar da kai aljanna ne. Ya kaji? Kuma Allah madaukakin sarki ya kaddara yayi shahada a shekara ta 12 bayan hijira, lokacin yaƙin Yamama, lokacin da aka yaƙi Musailamatul Kazzab. Sabit bin Qais kun dan ji dan kaɗan game da shi ko? To kowane sahabi na Annabi Muhammad da aka ji sallama da aka ji yana da wata falala tasa. To Allah ya sauke ayan nan saboda su irin su Sabit bin Qais. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum ko? Sabit bin Qais yana daga cikin 'yan kaɗan ɗin nan, kamar yadda Al-Hasan da Muqatil suka ce lokacin da wannan aya ta sauka, Sayyidina Umar da Ammar bin Yasir da Abdullahi bin Mas'ud da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce su ne waɗannan 'yan kaɗan ɗin, in ji Malam Muqatil ya ce su ne waɗannan 'yan kaɗan ɗin. Malam Bagawi kuma ya ce wadda al'ayarin ta sauka a gare shi saboda shi na musamman su ne su Sabit bin Qais. Ya ce Wallahi da Allah dai mana umarni, in ji waɗannan mutanen, sai aka ce su ne ‘yan kaɗan ɗin. Da Allah zai ce ku yi kaza, suka ce wallahi za mu yi, kuma mu mun tabbatar da cewa hakan ne. Sai abin nan sai maganansu sai ya riski Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi yake cewa inna min ummati larijalan al-imanu fi qulubihim athbata min al-jibali rawasi. Yace a cikin sahabbaina, ya ce a cikin al'ummata, bai ma sake iya sabbin ba, a cikin al'ummata akwai waɗansu mutane, bai ce ma mutane ba, ya ce mazaje, kasan minal mu'minina rijalun, bayan almu'minuna maza kenan. La'alla ma wasu al'umman sun zo sun kira shi da wani suna kafin mu, amma yadda ka gan shi a kafe akan ƙasa, imani ya fi kafuwa a zuciyar waɗannan al'umman sama da wannan dutsen. Allah ka sa muna cikin su. Ibnu Amir da mutanen Sham gaba ɗaya da suka zo karanta illa qalilun, sun ce ba illa qalilun da a karanta ba, illa qalilan da nasaba. Sai suka yi istisna'i maimakon illa qalilan wajen karatun alqur'anin su. Ma fa'alu illa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Waɗannan da yawan da ba kaɗan ɗin ba, da a ce za su yi aiki da abin da ake Litinin Malam Ahmad Tijjani Guruntum yana tafsiri Suratul Balad, sai ka je sai aka faɗi wasu abubuwa da kake aikatawa, sai ka dawo gida ka ce na ji wa'azi na daina kawai fa. To akwai alƙawari da Allah ya maka. Menene alƙawarin wanda ya ji wa'azi ya yi aiki da wa'azi? Alƙawarin shine menene? La'atainahum min ladunna ajran azima. Allah daga gare sa zai tura musu lada masu yawa. Wala hadainahum siratan mustaqima. Aƙalla in baka nafila so 17 kake cewa ihdinas siratal mustaqim. Roƙo kake Allah fa ya shirye da kai wannan hanya. To ga hanyar da ake samun shiryan kai tsaye, a maka wa'azi ka ɗauki wa'azi. Wala hadainahum siratan mustaqima, za mu shirye da su wannan hanya da suke ta biɗa, hanya madaidaiciya. Allah sai ya ce wa man yuti'illaha war rasula. Wa ana ta bayani fa akan ka zamto Ahlus sunna na gaske ne. Kun san gyara ba ko ina yake da amfani ba. Sunna shine kayi abu yadda Annabi sallallahu alaihi yayi ko ya so ayi ko kuma yake burge shi. Idan ka zo da gyara, kar ka zo ka ce mana a to kazan ba kaza ba ne, a ba wani wannan lissafin. Wani in Allah ya madaukakin sarki ya kaddara halakakke ne, sai ga ya ɓaɓato magana wadda shi da kansa in aka zo aka mishi bayani sai ya rasa anya bakin shi ne ya faɗa kuwa. Yanzu wani ake nuna min wai ya ce wai salatul fati da aka ɗaura auren iyayenmu da shi, wai dukkanmu ya gwada kenan mu yan zina ne tunda mu yarda da salatul fati. To ai na rantse maka da Allah, ko ABCD aka zo aka ce Allah shiga fata malam ya ce na bayar, aka ce an karɓa, aka ce to ABCD kafa 30, aure ya ɗauri ko bai ɗauru ba? Kai, amma wallahi mutum sai ka gane wai wala hakkilo ne ko kuma babu alaman cewa mutum yana gane ma addinin ma. Me alakan salati da ɗaurin aure? Kai, Allah ya gafarta mana. Abu na biyu, na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, salatul fati ba salatin annabi ba ne. Wallahi tallahi annabi ya karantar da salat Ibrahimiyya. Duk wanda yake shakkan salat Ibrahimiyya yana shakkan wasu daga cikin sashi na maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, saboda ya karantar. Tambaya aka masa, mun ji yadda za mu yi sallah, ya za mu maka salati? Ya ce ku ce, umarni ya yi, amma an zo ana kawo wani abu. To wanda kake kawowan, don Allah ga naka ga na annabi, kai wai kai. Allahu a'lam. Ga naka ga na annabi, wai to kai aka turo mun ne? An turo mun annabi kuma ka ce in ɗauki naka. Ina ruwanka, ina ruwana da naka? Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya ce, to ku sani ba zallan shi ɗin ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In kana aya gaga da maganan annabi, to ni don me ba zan yi aya gaga da naka ba? Ni da kai mun yarda cewa salat Ibrahimiyya, ko da salatul fatih ta tabbata, Ibrahimiyya tana gaba. To me yasa ba za mu ɗauki wadda take gaban ba? Mu baya muke so? Kuɗi ne in ka je nema ka samu 1000, Ana neman 1000 kana da 2000, to wannan shine albarka. Amma in ana maganan wasu abubuwa, dole ka dawo. Akwai abin da iyaka yake so. Tunda jinin nan yana son ya tsaya, ana so ya tsaya a waje kaza. In ya haura matsala ce, in yayi ƙasa matsala ce. To ka bar shi yadda Allah ya tsara. In da ka je Winti, sai rashin zo rage maka hanya daga nan zuwa Fadaman Mada. Ah, ba rage ba, ban bar nan ba. Amma a nan da wannan gyaran baya da amfani, baya da amfani. Saboda haka duk abin da za ka yi, in ka tsallake na annabin nan, to gaskiya halaka ne. Kana daidai da wanda ya tsalle ɗaya tsallake duniya. Da ya tsallake duniya ina ya je? Allah, ya Allah, ya Allah, idan mu ne ba mu kan daidai, ya Allah ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bi. Idan wasu ne ba su kan daidai, Allah ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon bi. Wallahi wannan magana da na yi cewa salatin annabi yana gaba da salatul fati, ba ma alaka. Wani sai ya ji kawai na zage shi. To ya zo ya nuna min inda aka yi zagin. Mu ne muna ƙara roƙon Allah, dukkan abin da zai zamto ɗan da na sani in muka furta, Allah ya hana mu furta shi. Dukkan wanda kuma zai furta shi ma abin da zai zamto mishi ɗan da na sani, Allah ya hana shi furta shi. Wa man yuti illaha war rasula, wanda ya da'a wa Allah da manzonsa, ka zamto cikin su, to fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Waɗannan suna cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawan Allah. A ce kawai kai da'a wa Allah, kai da'a wa annabi, kawai in kai wannan Allah zai tada kai cikin waɗanda suke annabawa, wasiddiqina da siddiqai, washuhada'i da shahidai, wasalihina da mutanen ƙwarai. To ai wa hasuna ulaika rafiqa, madalla da waɗannan abokan tafiya. Sauban wata rana ya kasance mai hidima wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai Sauban ya fito yana bari, yana jijjiga. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah. Annabi ya ce mishi, kai Sauban, me ke damunka? Ya ce, ya Rasulallah, babu. Ya ce, ka faɗa min me ke damunka. Ya ce, ba ni jin zazzaɓi, ba ni jin ciwon komai, sai dai tunani ne ya kama ni cewa duk ran da ban ganka na kwana ɗaya ba, ya Rasulallah, ina jin kunci, ina jin damuwa. To yanzu ina fitowa in ganka, yau in ganka, gobe in ganka, jibi in ganka, ya Rasulallah, yadda nake so, lokacin da nake so. Ya ce, ya Rasulallah, idan muka je filin alƙiyama, irin wannan ganinka da nake samun yi, in ka shiga aljanna fa ba ni da yadda dan yi na dinga ganinka haka, saboda kai garanti kana aljanna kuma ƙololuwa, ni kuma wa ya san ma ko zan shiga. Annabi yana da aljannan da zai bayar? Wallahi kawai sai Annabi sallama sai ya fashe da kuka, tausayin yadda Sauban yake son zama da shi, kuma baya da aljanna, ballantana ce Sauban kwantar da hankalinka na baka aljanna, baya da shi. Annabi ya fashe da kuka, kawai sai ga wannan aya tana sauka. Annabi sallama yana kuka, sai Allah ya sauke mishi wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Duk wanda ya da'a wa Allah da manzo, to ka sanar da shi cewa yana tare da su a filin alkiyama a gidan aljanna, su annabawan nan zai tashi tare da su. Kaga Sauban ya samu nutsuwa, in dai yana son zama da annabi a can, to ya mishi da'a a nan. To kaifa an baka ba ce Sauban kwantar da hankalinka zaka shiga aljanna ba, a faɗa ba. Cewa aka yi wanda ya yi da'a wa Allah ya yi da'a wa manzo, kai ma in kana so ka tashi da annabi sallallahu alaihi wasallam kai mishi da'a. Minan nabiyina was-siddiqina an ce siddiqai, wasu suka ce sayyidina Abubakar ne da makamantansa. Washuhada aka ce waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud, aka ce a duk wanda ya fito yayi yaƙi fi sabilillah. Was-salihina haka da mutanen ƙwarai, dukkan sauran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar a zo maka da cewa wai sahabbai akwai mutanen banza, babu. As-sahabatu kulluhum udul, dukkan su rankatakab Allah ya ce radiyallahu an. In ka zo da ka ruguza Abu Huraira, ka gane akwai Abu Huraira. Abu Huraira yana da gata, ya rawaito hadisan nan duka, ka zo ka ce mana ainihin shi ba mutumin kirki ba ne. To duk ya rami da hadisan nan, la'alla ma sallan da kake akan hadisin Abu Huraira ne. Akwai matsala ai. Wa hasuna ulaika rafiq, an ce rafiq shine abokin tafiya. Ai mun yi bayani kwanaki can Bambanci tsakanin rafiqu da sahibu da zamilu da sadiqu da sauransu. To rafiq shine aboki amma na tafiya. To madalla da to.
Ya ƙare da ruwa. Ya ƙare ma barin kai
Ta can fa. Waɗanda ba su samu ba. Ta nan fa. Kowa ya samu. Sai waye? Kuma man? Kowa ya samu? Masha Allah. Waye wadda rubutun ya mishi ‘yan ƙanana? To. Na'am? Zai zo insha Allah manyan. Insha Allah. Na'am. Lillahi alhamdu wal minna. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. A wancan sati mun yi bayani akan hanya mafi sauƙi da zaka koyi yaren Larabci. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga ad-dama'ir. Daga ina? Ba ni wannan. Ba ni wannan. Sai ka miƙa mishi. Na'am. Ad-dama'ir. Mun yi muka ce in muka kalli yatsun hannayenmu za mu gane lamirai, kuma su ne tushen tashi da Larabci. In ka iya gane ni, to za ka iya gane kai. Haka ne? Ni, menene ni da Larabci? Na'am? Ana. To ni ɗin nan kar ka tashi ce mana ana Muhammad, a da sauƙi. Wannan sunanka ne, amma kai ɗin za ka faɗi wani abu wadda ke da alaƙa da kai ne. In an zo bayanin anani, nan, anan nan. A kyakkyawan Larabci, man anta, kar ka ce ana Muhammad, a ƙyale wannan. Ka ce ana rajul. Amma masmuka tambaya ake na suna. To amma ana, misali, man anta, ana talibun, ana tilmizun. Kar ka zo ana Muhammad, a sai an tambaye ka masmuka. Strategy na fahimtar Larabci. An fahimta? Menene na hannu? Na'am? Mu. To kenan in dai muka san ana, muka zo muke neman na hannu, in ka san ɗaya kana so ka san biyu. In ka san ɗaya kana so ka san biyu. In ka san biyu kana so ka san uku. To da yaren Larabci ana ɗaya ko? Ni iya mai magana namiji ne ko mace ce, yaro ne, babba ne da sauransu. To idan misali mu biyu ne, me za ku ce? Mu biyu. Nahanu mene? To in mu uku ne fa? In mu 300 ne fa? In da za ka bambanta ana sai nahanu ko masu magana. Na'am. Idan nan ce ni insan ko bashar, Annabi Adam ba ana ce mishi Abul bashar ba? To kenan mu bashar ne. To kaga bashar ba malam basharu shi ɗaya ba ne. Ana basharun, nahanu bashar. An gane? Ana bashar, nahanu bashar. Muje? Na ana ya fito, nahanu ya fito. To sai kai abokin magana. Kai abokin magana. Anta. Waye anta? Ba dai shi ba, kai dai. Anta. An ji ko? Anta. Jayyid. Yanzu sai mu ɗauka yau muka fara haɗuwa da Larabci. Ka san anta. Ka san anta ko? To. Mu fara bayanin yau na fara gamuwa da kai da Larabci, ban san sunanka ba, ban taɓa ganinka ba, amma kuma ina so mu yi magana da Larabci. Ta. Yadda za mu yi, Ai in na yi sallama kowa zai iya amsawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. In kana so ka ji sunata, dole sai na ji sunanka. Sai ka ce ismi Muhammad, masmuka. An gane? Ismi Muhammad, masmuka. To yanzu kenan in na tambaye ka, na faɗi sunana da sauƙi, kai ma ka faɗa min naka. In na ce ismi Muhammad, dukanku sunanku Abdullahi. Ta ya za mu ce kenan? Ismi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ismi Muhammad, masmuka? Ismi Abdullahi. To, kaifa da muka zo kaifa, kar ka ce kaifa anta, ƙyale wannan tukunna. Kaifa haluka, kar ya dawo kaman na mutanenmu na Nijar. Ka san su ne suke cewa mata gaham, yaya gangan jikinka, tsokanka. In ka zo fassarawa misali haka yake tashi. To in ka ce kaifa anta yana kama da haka. Amma kaifa haluka, an gane? Kaifa haluka shine yaya kake, yaya kake. Kaifa haluka. To mu je anta, mun ji waye anta? Waye anta? A ba kai ba dai kai. Sai anta. To abokiyar magana mace, me za mu ce mata? Anti. Ko? Anta da anti. Ai kana jin anti ma ka san anti ake nufi. Anti ba ita ba, ke abokiyar magana ta. To shikenan, tunda mun gano anta da anti, mu kuma muna so mu yi larabci ko da yaya ne, sai mu sauko daga haluka mu dawo antan. In ce eh kaifa anta, koyo nake yi. In ba a ji ba, ba za a gyara min ba. Yanzu da zan faɗi wata kalma kowa zai yi dariya, amma an ka ce wa mutum ya faɗa maka da larabci sai ga ya gagara, amma kuma zai yi dariya wa kalma. Yanzu misali ina so in ce ɗan baƙin ciki. Aswadil batsani, ɗan baƙin ciki. To idan zan faɗa da larabci, fiyo larabci, me zan ce? Daga ba mu sani ba. To bismillah. Yawa, me ɗan baƙin ciki? Ba mu sani ba, amma kuma Ibnu Hammin. Alham. Yau ga wani sabuwa. To suna nan da yawa. In da ka ce na sha kwana, to kaji an fara sharibtu. To ishin kawai in ka zo larabci ka yi kawai. In ba ka yi kure ba, balantana an gyara maka. Musamman in ka san mutum ya iya ka mishi. Mai hankali zai fahimci cewa kai ba jahili ba ne, ɗalibi ne. Yawwa, jahili shine wanda bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. To shi larabci in baka sani ba a lokacin kake yi. To in na zo misali ina so, khalas, ba ka shi simple ba. Huwa shi ko hiya ita, hum su, sai me? Hunna, su waye hunna? Su da yawa mata ko? Haza ne haza? Wannan. Hadhihi fa? Wannan ita mace. Wannan ana mun riga mun yi shi ko? To za mu dawo kan waɗannan yayin da muka shigo cikin jumloli. Amma damuwa ta mu yi asusu. Karin aina hum, da ka san aina. Yanzu da ka san hum, yanzu muna darasin aina. Ka zo ka ce me kake nufi? An gane? Aina hum, me nake son ce kenan da Hausa? To inda ina suke mata da yawa, me zaka ce? Ka je gida yarka Fatimatu kana neman ta, sai ma kana so ka tambaye mamanta ina take. Me zaka ce? Na'am? Idan ka je neman ɗanka Muhammad, me zaka ce? Na'am? To in ka shiga gida ka rasa iyalinka tana wani lungu, kake so ka ce ina kike? Me zaka ce? Na'am? Na'am? Ka kira waya kana so ka je abokinka, kana so ka same shi. Ina kake? Me zaka ce? Na'am? Aina anta. Kenan kaga iya aina da muka ɗaura wa waɗannan. Khalas, ta yi aiki.
Yanzu ina son ce mu ɗin ina muke, me za mu ce? A mu ɗin me mu da Larabci? To inda aka ce ina muke, shikenan ba aina na hannu. To kun san a masallaci da Larabci fil masjid. To inda aka ce muna masallaci, me da aka ce? Na hannu. Kun gane amfanin waɗannan lamirai? In kana bayani ko kana so ka ji bayani, kawai ka ɗebe su, in Allah ya da ba za ka yi kuskure ba. An gane? To ina so in sa mana hal tambayoyi. Ai dama kalmomi tara ne suke sa mutum ya iya Larabci. Su ne adawatul istifham ɗin nan, su ne suke sa mutum ya iya Larabci. Idan ina so in ce misali hal, hal, na san sunan waje, misali masallaci. An gane? Misali kasuwa. Ina so in ce a kasuwa da Larabci, me dan ce a kasuwa? Na'am. To me shin da Larabci? Kaga mun ɗauko a kasuwa, mun ɗauko hal ko? To ka ce min shin kana kasuwa? In na ce kana, waye nake nufi? An ce shin kana kasuwa? An ji? Shin kana gida? Haka ake haɗa Larabci. In ka san ɗaya, zai iya tsokano samun sanin ɗari. Yanzu hal, hal, hal. Ka tambaye ta, kina gida ne? Za ka ɗan zo hira. Yawwa. Tambaye ta mu ji. Kina gida? Na'am. Tana jin bai ta ce maka na'am. Larabci ya fara fita ke. Amma in ba a yi, ina ba ku yaƙini ba za a iya ba. Amma duk abin da aka yi, an wuce shi kenan. Idan za ka ce maka, kana hanya ne? Hal anti bil baiti? Hal, ku tambaye ni, wa hal kana kan hanya fi, wa hal anta, wa hal anta? Faɗa duka. Ku gawa mala Hafsa, ka ce kana gida ne? Ka gani mana gida.
هل أنت في البيت؟
Tambaye shi, kana hanya ne?
هل أنت في الطريق؟
Shikenan fa sun buga Larabci. A je yawan kawai, in kun zo ku karasa da Hausa. Amma ko ba komai, ka ga ba ai wani yana gefen ka, irin na wani bawan Allah, ina ba ku labari, ina ga wancan darasin. Wai dan shi yana kolo ne, yana karatun allo. Ita kuma budurwan tana ha Islam. Dan za su je hira, sai ya ji abokin shi suka tafi. Suna zuwa kawai sai daga zuwa kawai wai bari ta dan ɗauko assignment din da aka ba su su dan mata. Cap. Ba san shi daga shi sai Qur'ani ba. Qur'ani kan dai akwai, kuma duka hada bakin na cikin Qur'ani. Yana shiga, abokin da yake dan duniya ne, Ibnu duniya ne. Tana fitowa ta ji ana yusikumullahu fi, sai ce auladikum tilidhakar mislu haz al-unsayayn fa in kunna nisaa nisaa nisaa. Aka fara buga aya. Tana fitowa da ji kai Larabci ma ba irin nata ba. Yanzu abubuwa sun mun yawa, bari in je kawo littafin nan, je in na miki sai in kawo. Khalas, ta da ji ya iya, kuma in ta ga an yi shi yayi. To lami lafiya, ballanta na wani malamin Islamiyya ya zo ya mishi kafa. To biyun tsi dan maganar saƙon ɗayan nan da za ku yi a waya. Kana ji na? Irin kana ji na yanzu kuma muna neman fi'ili na kana ji na. Ka dai san meye kana. Misali hal anta ji, kana ji na? Da mu zo da ku ji daidai din insha Allah. Jayyid, mun gama da damir. Kowa ya san inda zai sa damir? An sani? Shikenan. Yanzu idan misali na ce fahim namiji, fahimatun mace, an gane? Zahib namiji, zahibatun mace. Ana fahimta? Usta'an ɗalibun, ɗalibatun. To mu ɗauki zahibun da zahibatun. Zahib yana da ma'anoni kala da iri. Yana da ma'anan na tafi, ina tafiya, zan tafi. An ji? Na tafi, ina tafiya, zan tafi. Ta, tunda yana da wannan ma'anonin, namiji me muka ce? Na'am?
Mace fa? To ka ce min ni zan tafi da Larabci. Na'am, kawai shi kenan fa, ana zahibun. An jai shi zai tafi. Na'am, huwa zahibun. To shikenan, kai za ka tafi. To shin za ka tafi? Ka gane? Lami lafiya, kalma ɗaya in ka samu za ka iya shirga ta a cikin kalmomi da yawa. Na'am, ana zahibun. Hal anta zahib? Na'am, ana zahibun. Fahim? Na'am, ana fahim. Na fahimta, ina fahimta, zan fahimta. To mace, hal anti zahiba? Hal anti zahibatun? Zaki tafi? Kin tafi? Kina tafiya? Khalas. Da yawa a wadda ba mu zo ba da yawar ga zahibun ɗin shi ɗaya. To afradul usra, afradul usra a cikin family. Abun, an san abun? Me abun? Me abun? To in da ka ce babana, me za ka ce? Na'am, jayyid. Babanka, babanki. Ta ku sake faɗa: babana, babanka, babanki, abuki. Daidai ne, shikenan. Maujudun, tunda namiji ne ko? Maujudun, ka ce shine yana nan. Maujudun, kawai yana nan. Ka ce babana yana nan. Faɗa da Larabci. Na'am. To shikenan. Baya da lafiya. Me baya da lafiya? Ka ce babana baya da lafiya. Na'am. Ta abi maridun. Babanka yana nan. Na'am, na'am. Abuka mawjudun. Ba wani wahala. Abuka mawjudun. To ka tambaya, shin babanka na nan? Na'am. Hal ana fahimta? To in ka ɗauki ɗaya da ka iya makalkala wasu lami lafiya. Hal abuka mawjudun. To yanzu ka ɗauko mawjudun, sabuwar kalma ce. Hal mun santa a baya, abun mun san shi. To yanzu in misali kana so ka ce kana nan, abokin magana na waye? Abokin magana na anta. To ka ce shin kana nan? Khalas. Hal anta mawjudun? Muje ummun. An san ummun ai. Me ummun? Uwa. Akhun fa? Ukhtun, ibnun, bintun, zawjun, zawjatun. Ko ma zaujin yana ɗaukan duka biyu, amma in da ka bambance sai ka ce tun da jun, zaujun, zaujatun. Jaddun fa? Jaddatun. To mun ji ɗaya, biyu, 10 ko? Mun samu 10, kuma a cikin family akwai 20. Yaya za a yi ka san sauran? Dama wannan key ne, key point ne da za a baka waɗanda za ka san akwai fa. Yanzu in ka zo da muka ce ana, nanu, anta, anti, antuma, antum, antunna, da muka ce huwa, ba mu ce huma ba, haka ne? Ba mu makalkalo iyaya, iyaka, iyaki, iyaku, iyakum, iyakuma, iyakum, ba mu faɗe su ba. Ka san akwai wasu, amma an baka key na ka gane cewa akwai dama'ir, akwai afradul usra, wato ɓangarori na family. To ka dinga ɗauka daki daki. Yanzu idan ka san waɗannan 10, kar ka je kawai ka ɗauko littafi ka ce bari mu je muƙabala. A ka san cewa yanzu iya kawai sunan surukinka da Larabci, me suriki? Yana nan, baya nan. Kawu baya nan, baffa baya nan. Ka san cewa an baka ɗaya ne, ka je ka nemo sauran. Ana tafiya? Ta wannan adadi ina ga akan shi za mu tsaya, saboda in muka zo ina so a nan mu gaba ɗaya mu ƙirga 1 zuwa 100, daga 100 mu ɗan ɗaura, ka iya sanin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka san yaya sirrin ƙirge yake da Larabci. Allah.
Allah mai girma da buwa ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Hal antum fahimun? A ni bai ishe ni ba. Hal antum fahimun? An zo wajen? To shikenan. Insha Allah shay'an fa shay'an. Shay'an fa shay'an. A hankali a hankali. Da yardan Allah wata rana in muka zo da larabci da mu yi darasin kuma ku je yana zauki. Ku je yana shiga da daɗi. Saboda larabci in ana so a isar da sako gaskiya inda larabci ne ya fi sauƙin tafiya. Eh, insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ɗalibin ilimi dai dama dole sai da larabci. In dai sunanka ɗalibin ilimi ne, gaskiya sai da larabci. In ba ka ba abubuwa da yawa da a haramta maka. Za a haramta maka. Kun samu labarin ai wadda yake iddiyayin cewa shi duk gari ba wanda ya fi shi ilimi. Da ya je ƙofar gidan ɗaya daga cikin bayin Allah da suke da ilimi a gari, da nufin yau da ya gama da shi dai muƙabala da shi duk gari a gane kasawan shi. Kawai yana zuwa sai ya yi ƙwanƙwasa ƙofa. Wata ‘yar ƙanƙanuwar yarinya ta fito, sai ce aina abuki. Wannan ai simple tambaya ne ko? Sai ta ce abi fa'il alfai'i fa iza afa alfai'u afa. Yace mene? Ta ce abi fa'il alfai'i fa iza afa alfai'u afa. Yace yar kenan balatana uban. Tun daga nan ya gane cewa fa shi ba akwai, ashe akwai lamba kafin sifir. To da haka insha Allah ta'ala za mu wuce. Wata rana sai dai ka sha dariyan kanka. Akwai ran Asabat na shiga wani aji, wani daktin asibiti ya yi rubutu. Na yi magana ne da Hausa, sai na ce a mayar mun da shi Larabci. Da ya zabga mun, sai na ce don Allah ka sa date, ka rubuta date a daidai nan wajen. Na ce wata ran kai ran sa ka zo ka karanta abin da ka rubuta da kanka. To wallahi al'azim ina zaune a aji, wani malami ya shigo ya ce saluni ma shi ina gaba, nace sallallahu alaihi wasallam. Malam amsar ya sani sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine na ji ya dan mun gaba da sallu ala nabiyil karim. To almuhim kar a sake, kar a sakankance, kar a ji ba za a iya ba. Allah za a iya, wallahi za a iya. Ta'allam fa laysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu jahlin kaman huwa alim. Kawai ka nema, in ka nema za ka samu. Mun samu, muna samu da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam malamin shi discipline master ne. Da ya zo ya ce fa akhadhani fa ghattani, da ya kama ni ya matse ni har annabi na farko sai da ya je makaranta kuma da kafa, da kafa. To ka gane kawai da a tafi makaranta kuma za a yi karatu, kuma abin da ya zo maka da tsanani da ya je kuma a hankali a hankali bai karantar da shi izu ɗaya a rana ɗaya ba. A'a, bai mishi izu ɗaya a rana ɗaya ba. Sai sa gaskiyar magana ku yi haƙuri, duk wanda ya san Alƙur'ani da kyau ya san wallahi ya fi ƙarfin a ce za a yi hadda shekara ɗaya. Har ga Allah, sai dai a yi kyakkyawan tilawa a zo a yi kiyo. Amma hadda na shekara ɗaya, alarmomi ban san ko naku kuna da wata falala ta musamman ba, amma wallahi tallahi hadda to mu gaskiya a dai sake tunani. In an gama shekara ɗayan nan a ware wa waɗanda suka yi tilawa, aƙalla su yi shekara 2 suna tilawa, ka gari an dawo dai uku. Amma ka zo misali makarantar su Malam Afsar suna shekara 3 sun gama jajircewa, abin ya gagara, sun ce ya koma shekara 4. Kai, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ladan shiru. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kar mu yi gaggawa da Allah, mu yi a hankali, karatun zai shiga kuma za a yi in Allah yadda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.